أنزل على عبده الكتاب هدى وذكرى لأولي الألباب، أودعه من البدائع العجب العجاب، وصانه من شين اللحن وطروء المحو وكل ما يستراب، وجعله حاليا بالأحرف السبعة وكمال الشرعة وفصل الخطاب، وجعله آيته الباقية على امتداد الأحقاب، مصداقا لقوله المجيد: سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق، أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. وصلاة ربي وسلامه على من تلقى الوحي من ربه قرآنا، فتنزل بين يديه هدى ونورا وفرقانا، فجاءنا سامقا بنيانا حتى استوى على سوقه وسعدت الدنيا بأنوار شروقه. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mahalicinmu, wanda ya raya mu zuwa wannan yammaci mai albarka, yammacin Asabar 25 ga watan Muharram, hijirar manzon rahama sallallahu alaihi wasallam Da shida ko 26 ga watan Muharram, hijiran manzon rahama sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekara 1448, wanda ya daidai da 11 ga watan Yuli shekara ta 2026.
Shida ne.
Allah subhanahu wa ta'ala cikin yassarewarsa da kaddarawarsa ya ƙara haɗa mu a wannan cibiya mai albarka, Markazu Abdullahi bin Abbas, wacce take anguwar Ƙwarbai cikin garin Zaria, domin ci gaba da samun rayuwa daga wannan majalisi mai albarka, majalisin Alƙur'ani, wanda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da sunayensa masu tsarki da siffofinsa masu daraja, Allah ya sanya wannan majalisi ya zama sanadiyar tsira gare mu duniya da lahira.
Amin.
Allah ka ƙara mana kusanci zuwa gare ka ta sanadiyar wannan majalisi.
Amin.
Allah ka ambaci wannan majalisin namu a fadarka mai daraja. Ya Allah, ba don halinmu ba, sai don tausayinka da rahamarka.
Amin.
Ya Allah, ka sanya mu a cikin bayinka waɗanda za su samu kyakkyawar ambato saboda sun taru a ɗaya daga cikin masallatai suna ƙoƙarin fahimtar littafinka. Muna roƙonka dukkan wani alkhairi da wata albarka da shiriya da haske da waraka da kake ba ma'abota littafinka, Allah ka ba mu, ko da ba ma cikinsu, sai don kasancewarmu cikin waɗanda suke ƙaunarsu.
Amin.
Daga cikin ni'imar da Allah subhanahu wa ta'ala yake mabawa ya kasance yana yawan halartar majalisi na ilimi, sannan yana halartar majalisin da ake fassara littafin Allah subhanahu wa ta'ala a cikinsa. Wannan ni'ima ce mai girma. Ku tuno da hadithin manzon rahama sallallahu alaihi wasallama, wata rana Annabi sallallahu ya fito ya samu Ahlus suffa a cikin masallacinsa, sai ke cewa: ayyukum yuhibbu an yaghduwa ila Buthan aw al-Aqiq fayati minhu binaqatayn kawmawayn min ghairi ithmin wala qati'ati rahim. Manzon rahama sallallahu ya ce ya yi amfani da wani uslubi na tsinkar da miyau, uslubi na fisgo hankalin mai sauraro. Ya ce, waye a cikinku yake sha'awar ko yake bege ko so ya tafi Buthan ko Aqiq, inda ake aje garke garke na dabbobi kenan ko kasuwar dabbobi, ya je ya samo naqataini kaumawai, manya-manyan raƙuma waɗanda suke masu tozo sosai, masu girma, ƙosassu, min ghairi ithmin wala qati'ati rahim, ya kasance halak malak, ba kuɗin wani ya taɓa ba, ba satowa ya ba, ba cutar wani ya ba, ya kasance ya je ne Allah rizqan min ladunna, arziki daga Allah. Dukkan su sahabbai suka ce: kulluna yuhibbu dhalik, duk muna so ya Rasulullah. Sai manzara masu sanan ya ce, to ɗaya daga cikinku ya fito daga gida ya zo masallaci ya zauna.
Ya karanta ko ya ilmanci da ma'anar aya ɗaya ko aya biyu daga Ƙur'ani, to ya fi masa samun amale ko abin nan raƙuma mai lafiya, mai abin nan ƙosashiya. To aya ɗaya da za ka fahimce ta tafi maka wancan, aya biyu tafi maka raƙuma biyu, aya uku tafi maka raƙuma uku, haka za har ka je adadin da za ka iya kaiwa. Idan aka ce amale ko raƙumi a wannan zamanin, sai ka hararo duk wata mota mai numfashi ta zamani wacce samari miyansu ke tsinkewa a kanta, a yar Ferrarin nan ce, yar Bugatti, yar mecece, Rolls Royce da sauransu, duka waɗannan. So fiye da haka, wanda yake nuna maka ashe akwai wata albarkar da ake samu in ka karanta Ƙur'ani ko ka fahimce shi a cikin masallaci, saboda manzon Rahama sallama rabata alfadl, ya alaƙantar da falalar zuwa ga zama a masallaci ko kuma halartar majalisin ilimi. Allah muke roƙo ya datar da mu.
Amin.
Kafin mu ci gaba, akwai ta'aziyya na wata mahaifiyar mu da ta rasu, a surika ga ɗan uwa Dr. Jamil Labaran, wanda yake DG na Annur, mahaifiyar matarsa Hajiya Bilkis, Allah subhanahu wataala ya mata rasuwa. Baiwar Allah ce wacce ta shahara da alkhairi, kuma dole ma ya kamata mu ambace ta a wannan majalisar na Ƙur'ani. Dalili shine tana gadon ajalinta, sai abinda ta saba da shi na yau da kullum ya zo mata. Kun san duk abinda mutum ya saba yi jiya da shekaran jiya, to in ajalinsa ya zo, ko dai ya mutu yana yin sa, ko kuma ya ajalin ya zo ya gama kenan, ko kuma ajalin ya zo yana niyyar yi. Zai wahala ka fita daga cikin yanayin nan guda uku. Idan wanda ya saba karatun Qur'ani ne, za ga ko dai yana cikin karatun Qur'ani, ko ya gama kenan, ko yana da niyyar yi. Idan mai zumunci da sallah ne, ko yana shirin kabbarta sallah, ko zai je masallacin, ko ya dawo kenan, ko kuma yana da niyyar tafiya. Idan mai sha'awar rera waƙe ne, waƙoƙi da tambaɗewa, to ko dai yana cikin yi, ko ya gama, ko yana niyyar yi.
Ya tsare mu.
Idan mutum, Allah ya kyauta, mai yawan saba ma Allah ne, zinace-zinace, alfasha, to wani yana cikin yin ajalin zai zo masa, wani ya gama kenan ajalin zai zo, wani yana da niyyar yi ajalin zai zo. Saboda haka ka waiwayi me kake yawan aiwatarwa a rayuwa. Wannan yana ɗan sanya maka wani madubi da zai hasko maka ƙila wallahu alam me zaka cika da shi. Haka maganar da ka saba faɗa, lafazin da ka saba furuci da shi, shi sau da yawa idan sakaratul maut ta zo, ana yawan maimaita wannan lafazin. Saboda haka wanda ya saba zikiri, ya saba salati annabi sallallahu alaihi, sai ka ji ajali ya zo masa yana ta salati, ajali ya zo masa yana ta karanta Qur'ani. Saboda me? Bi kulli mri'in min dahrihi ma ta'awwada. To wannan baiwar Allah a ajalinta ta dinga maimaita suratul Baqara har sai da ta karanta Baqara so 41.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Daga bayan haka ajali ya zo.
Allahu akbar.
To kaga dama suratul Baqara muke ciki. To shi yasa nace dole ma a ambaci wannan, saboda alaƙar ƙarshen rayuwarta da kuma abin da muke kai na suratul Baqara. Ku riƙe ta a matsayin ƙa'ida. Duk wanda zuciyarsa babu tsarki, ba yadda za a yi ya zama yana da zumunci da suratul Baqara. Daga cikin alamomin tsarkin zuciya, ƙaunar suratul Baqara. Daga cikin alamomin tsarkin zuciya, kyautata alaƙa da suratul Baqara, yawan karanta ta, ƙoƙarin fahimtar ta. Shi yasa wasu daga cikin malamai sun yi nisa wajen jan hankalin mutane wajen ku kyautata alaƙa da suratul Baqara. Har wasu suke cewa kar ka yadda rana ta fito ta faɗi baka karanta ko da shafi ɗaya na suratul Baqara. Akwai bayan Allah da muka sani, kullun duniya sai sun karanta suratul Baqara.
Kullun duniya. Akwai bayan Allah da muka sani a minti 19 20 suke karanta suratul Baqara kullum kuma. Wa fi dhalika falyatanafasul mutanafisun. Me ke nuna maka falalar wannan aikin da suke yi? Martabar wannan zumuncin da suka kulla da suratul Baqara shine wasu ɓangarori da zaka ji a majalisin yau na daraja da martaba na wannan sura. Allah ya samu dace.
آمين.
Na'am, akramaka Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Jama'a, wannan shine majalisinmu na 123. A majalisin da ya gabata, majalisi na 122, mun koro bayanai masu matuƙar muhimmanci waɗanda suke da alaƙa da alhuruful muqatta'a, ma'ana waɗannan haruffa masu daraja da martaba da matsayi na musamman a ƙur'anance, waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya zaɓi wasu daga cikinsu su zama matashiya ko mabuɗin wasu daga cikin surori na Alƙur'ani, inda kuka taya mu ambatan wasu daga cikin waɗannan surori. Mun tsaya a gabar da muka ce akwai surorin da aka buɗe su da addu'a. Wasu daga cikinku suka kawo kul a'udhu bi rabbil falaq, kul a'udhu bi rabbin nas. Abin da yasa na ƙara maimaita wannan saboda wasu har sun turo tambayoyi cewa kul a'udhu ai addu'a ce. A'a, to a irin nan ne ake faɗi a jarabawa. Ai kul a'udhu bi rabbil falaq, kul a'udhu bi rabbin nas, dunkular ayar, jumlar ita ce addu'a. Amma da me aka buɗe ta? Ba a buɗe ta da addu'a ba. Kul da fi'lu amr aka abin. Saboda haka idan muka zo muna magana akan surorin da aka buɗe su da umarni, to sai ka kawo kul ya ayyuhal kafirun, kul a'udhu bi rabbi al-falaq, kul a'udhu bi rabbin nas. Mun fahimta? Kamar yadda in muka ce surorin da aka buɗe su da tambaya, hal, hal misali, ko in muka ce surorin da aka buɗe su da fi'li, fi'lu madi, sai ka ce ata amrullahi fala tastajilu. Amma addu'ar a ina take? Ai addu'ar ba qul a'udhu bace, addu'ar ita ce a'udhu. Ko mun fahimta?
نعم.
Addu'ar ita ce a'udhu. Amma ayar surar da mai aka buɗe ta? Qul. Saboda haka in ka zo za ka yi addu'a ba za ka ce qul a'udhu ba misali, sai dai ka ce a'udhu. Wannan bil munasaba yana daga cikin abin da ya ɓatar da wasu ɓatattu a wasu ƙasashe, har a ƙasan nan, wasu waɗanda suka kauce ma tafarkin shari'a. An samu wasu daga ci a ƙasar Libya suka fito da zantuttuka yasassu cewa a'a, wai ya za a ƙur'ani a riƙa cewa ƙul kaza, kai kuma sai ka zo ka ce ƙul kaza, ai sai dai kawai ka karanta abin da yake bayan ƙul ɗin. Saboda haka in suka tashi za su karanta suratul falaq, sai dai su ce a'udhu bi rabbil falaq, sai su ce a'udhu bi rabbin nas. To amma Ta Ƙur'ani ba ta su ba. In haka ne, duk inda aka ce wadhkur wadhkur, shi ma sai ka cire wadhkur ɗin kenan. In ka karanto wadhkur fil kitabi Ibrahim, kawai sai ka zo ka ce Ibrahim innahu, kaga ba zai yi ba. Wadhkur akha adin, sai ka ce akha adin id anzara qaumahu. Kaga wannan yake nuna maka cewa wato tafarkin bata wani tafarki ne da yake cikwikwiye tunani tunani wanda ya barranta daga tsafta, sai ya kasance ya kai shi zuwa dokar bata. Allah ya kare. Waɗannan surori da waɗannan haruffa waɗanda aka buɗe waɗannan surori da su, haruffa ne guda 14 tare da maimaituwarsu, wanda mai hikima ya haɗe su a cikin nassun hakimun qati'un lahu sirru. Nassun hakimun qati'un lahu sirru. Nassun nun, sadun sad, nassun hakimun hamaye, duk sai ka tattara su a ha'u. Nassun haki kaf ka kaf ha ko hakimun ya'un yasin, hakimun mimun alif lam mim, alif lam mim sad, alif lam mim ra da makamantansu. Hakimun qati'un qafun qaf, sai alif ta qa, kaga ita ce alif lam mim alif lam ra da sauransu. Qati'un ta'un Taha, tasin, tasin mim, su uku ko?
طه.
Nassun hakimun qati'un, sai ainun ain sin qaf kaf ha ya ain, kana da ain. Qati'un lahu lamun, ina take?
ألف لام.
Lam mim ko?
نعم.
Lam mim sad. Qati'un lahu sirru lahu ha'un.
كاف هاء.
Kaf ha da taha. Qati'un lahu sirrun sirrun shine kana da tasin ko tasin mim da yasin. Lahu sirrun sira'un alif lam ra alif lam mim ra. Waɗannan su ne haruffa guda 14, kamar yadda Sulaiman al-Jamzuri yake cewa wa yajma'u
فواتح الأربع عشر.
Yawa, wa yajma'u al-fawatih al-arba ashar.
صله سحيرا.
Silhu suhairan man qata'aka dha ash-shahr.
نعم.
Ko?
نعم.
Wa yajma'u al-fawatih al-arba ashar. Silhu, kaga shi kuma silhu sadun lamun ha'un, silhu suhairan sinun ha'un ya'un ra'un sai alif hamza kenan. Suhairan, na'am.
ياء.
Ya'un.
نعم.
Sinun ha'un ya'un sai ra'un sai hamza. Suhairan, silhu suhairan man mimun sai nunun, qata'ka qafun ta'un ainun kaf da shahar. Wannan shahararre ne. Akwai ilmummuka masu tarin yawa a ɓangaren tajwidi waɗanda suke da alaƙa da a waɗannan harufan. Wasu ilmummukan suna da alaƙa da kutsawa cikin ma'anoninsu, wasu suna da alaƙa da yadda ake karanta su tsakanin madda harka huɗu da harka shida, da waɗanda ake musu harka biyu kawai, hayyun ƙahur. Kuna tunawa a tajwidi, ha'un da ya'un su ba a jan su, da ta'un da ha'un da ra'un da makamantansu. So a taƙaice dai mu gane cewa wannan ɓangare ɓangare ne mai matuƙar muhimmanci waɗanda manyan malaman ƙur'ani suka zara alƙalamansu suka yi rubutu a kai. In ana tattauna a kai sai ka ɗauka kamar matsawa ne, amma kogi ne, kogi ne wanda yake da faɗi. Shi yasa za ka ji sai su gangaro suna magana akan الأحاديات من الحروف المقطعة، الثنائيات من الحروف المقطعة، الثلاثيات، الرباعيات، الخماسيات. Me kenan? Harufofin da aka buɗe Qur'ani da su waɗanda ‘yan ɗaya ne, nun, sad, qaf. ‘Yan biyu su ne Taha, Yasin, ko Hamim, 'Yan uku fa, alif lam mim, alif lam ra, ko ta sin mim. Da 'yan huɗu, alif lam mim sad, lam mim ra. 'Yan biyar, kaf ha ya ain sad. A kaf ha ɗin nan, idan za ku tuna, ina so mu gane faɗin ilimin malamai sanda suke tattauna akan waɗannan abu. Mun ambaci cewa wasu daga cikin malamai sun mai da hankali wajen ƙoƙarin fahimtar ma'anoninsu bisa saɓani akan haka. To sai suka ce yawanci waɗanda suke da harfa biyu ko uku, in ka duba ka shiga cikinsu sai ka ga suna da wasu mawdu'ai biyu ko uku da suke tattauna a kai, waɗanda su ne mabuɗai na topics ko kuma matashiyar da ake tattauna a kai. Mun ambaci na Baƙara da abubuwan ban mamaki guda uku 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 a ciki da aka ukunta. To kaf haɗin nan da muka ambata, kaga harfa biyar ne. Sai suka ce ai a cikinta akwai abubuwa biyar na ban mamaki. Ku lissafo to mu yi mamakin tare. Ɗaya, haihuwar Annabi Isa abu mamaki? A ba abu mamaki ne. A ba abu mamaki ne. Haihuwarsa ba tare da uba ba shine abu mamaki. Yawwa, yawwa, haihuwar Annabi Isa ba tare da mahaifi ba. Ɗaya, abin mamaki ne. Na ɗan motsa jininka. Haihuwar Annabi Yahya, ko kuma ba wa Zakariya kyautar haihuwa, wa kad balaga min al-kibari, shekaransa nawa ya kai lokacin? Saɓani da malamai, su ce 77, wasu suka ce 87, wasu ce fiye da haka. Ka ji na biyu, haihuwar Annabi Isa, ba Annabi Zakariya kyautar ɗan Yahaya lokacin da tsufa ta zo, ba a sa ran a al'adance wanda ya kai wannan shekarun ya haihu. Biyu, to na uku.
Akwai samun abinci.
Samun abinci, yawa.
Maryam take yi.
قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. Saboda ma mamakin ne da ya fahimci ƙudurar Allah, hunalika da Zakariya rabba. In dai ne wannan ƙudurar, in dai zai baiwa baiwarsa abin nan, baiwar Allah Maryam kyautar wannan abin, ya kawo mata abinci lokacin da ba shi ake sa ran a samu ba, abincin kayan marmari na lokacin sanyi a kawo shi a lokacin zafi ko kuma akasin haka. To wannan yana nuna ƙudurar Allah, shi ma sai ya zube. Wanda wannan mun sha faɗa, karatu ne da yake nuna maka duk sanda ka ga wani ya ci nasara a rayuwarsa ba hasada ake yi. Duk sanda ka ga wani ya ci nasara, alama ce da take tabbatar da shi dai ba shi ya ba kanshi nasarar ba, Allah ne ya ba shi. To kai ma ka ba goshinka a gaban Allah, Allah zai maka. Inda shi ya ma kanshi ne yasa bai ma kanshi tun jiya da shekaran jiya bari sai yau? Ashe ba shi ya ba kanshi ba, mai bayar wanne ya bayar. To kai ma wannan ya sanya maka positivity a cikin zuciyarka da kyautata ma Allah zato cewa zai maka. Nawa kenan?
Na uku.
Uku.
Na huɗu.
To na huɗu fa?
Maganan da Annabi Isa ya yi.
Maganar Annabi Isa. Fa asharat ilayhi qalu kayfa nukallimu man kana fil mahdi sabiya qala inni Abdullah atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kunt wa awsani bis salati waz zakat. Dama can kuma kafin nan fanada ha min tahtiha ko man tahtaha alla tahzani qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya wa huzzi ilayki bi jil'in nakhlati tasaqatu ko tasaqatu alayki rutban janiya fa kuli washrabi wa qarri aina. Abu mamaki na huɗu kenan.
Na huɗu.
Na'am.
Na huɗu.
Na huɗu kenan. To na biyar fa? Na'am? Maganar Annabi Isa? Ashe ita muka ambata. Na'am? Annabtar Yahya? Annabta da yarinta. To banda wannan ba.
Eh? Mene? Ɗaukan shi zuwa sama. Ina aka ce an ɗauke shi zuwa sama? Na? Warafa na makanan ina aka ce an ɗaga shi zuwa sama? Guda biyar ne zai. Me na biyar ɗin? Na? In ka ji an fara maybe, to akwai matsala. A ƙur'ani ana maybe, a rama ta a ƙur'ani ana maybe. Abin mamaki na gaba shine wa huzzi ilayki bi jid'in nakhlati da muka ambata, shine sa'ayi zuwa kai dai ka yi naka, ko da asalin abin da kake yi bai kai ya samar da abu ba. Saboda a ƙa'ida al'adance bishiyar dabino ba a girgiza ta domin dabino ya faɗi. To amma gashi sai gashi bishiyar asqatat rutaban janiya, ko kuma abin nan rutab, ɗanyen dabino lafiyayye ya sauko. To a taƙaice inda nake so mu kai gare shi shine yadda su malaman nan masu bibiyar ma'anonin Qur'ani suka ce, to ai gashi mun ga cewa alif lam mim kaf ha ya ayin sad, harkoki guda biyar, harfa guda biyar, kuma waɗannan abubuwan guda biyar suna. To amma malamai ba su cika son kutsa ma waɗannan abubuwan ba, saboda in ka bibiyi sura ƙila ka samu wani abu na shida, to sai mu zo mu warware harufan mu guda biyar kenan. Shi yasa lokacin da ake tattauna akan ma'anonin haruffan nan na al-huruful muqatta'a, zaka ga akwai zantuttuka kamar haka. Zance na farko cewa minal mutashabihi alladhi ista'thara Allah bi ilmihi, yana daga cikin kalmomi ko harfa ko ilimin Qur'ani wanda Allah kaɗai ne ya san ma'anarsu. Jagora wajen tabbatar da wannan ra'ayi shine Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu, kuma shine a'lamun nas ba'da Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma kaga duka duniya sai suka rufa ma wannan zancen baya, ko maganar Abubakar ce cewa su alif lam mim, su hamim, su nun, su qaf, su taha da sauransu, duka a harfa ne waɗanda Allah ne kaɗai ya san ma'anarsu. Wasu daga cikin malamai suka ce ai asma'ullahi husna ne, sai su ce kamar alif lam mim, alif Allah, lam mene, wani suna ne na lam wanda ya fara da lam? Al-latif, mim al-muhaimin, al-mutakabbir da sauransu, hamim ha al-hakim. Daga cikin waɗanda aka ruwaito wannan magana daga wajensu akwai Aliyu bin Abi Talib. Ra'ayi na uku cewa rantsuwa ce Allah subhanahu wata'ala yake yi da waɗannan haruffan, tunda Allah subhanahu wata'ala daidai ne gare shi ya rantse da duk abin da ya so. To mecece ma'anar? Ma'anar suka ce wa kamar Allah yana cewa ne wa hurufi wa hadhihi al-huruf kaza kaza, shine jawab. Na rantse da waɗannan haruffan kaza kaza da sauransu. An ruwaito wannan daga wasu daga cikin malaman larabci masana Qur'ani, su al-Imam Zajjaj, su al-Akhfash da makamantansu, da abin nan Ibn al-Anbari. Wasu daga cikin malamai suka ce a'a, waɗannan haruffan Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara cewa su 14 ne, da su ne aka gina mabuɗai na wasu daga cikin surori, kuma haruffan larabci guda nawa ne? 28. To sai suka ce Allah ya yi amfani da rabi Kamar ana so a tabbatar da gagara badancin Alƙur'ani cewa to kuma ku zo da sauran rabin, gashi an zo da guda 13, ina rabin yake? Ku kawo. Kuma suka kasa, muka kasa, kuma ba wanda zai iya. A ƙarƙashin wannan maganar ko wannan ra'ayin na huɗu, tafarra'a minhu ar-ra'yul khamis, ra'ayi na biyar ya zo, shine suka ce eh, an tabbatar da gagara badancin ne, amma ba ta fuskar da ta gabata ba. Mecece ma'anar? Suka ce ana so a ce maka alifun da lamun da mimun da ha'un da nunun da kafun da sadun ɗin nan da kake karantawa, ai suna nuna maka cewa ƙur'anin da zaka karanta yanzu an gina shi ne fa da waɗannan haruffa. Larabcin dai da kuka sani da kalmominsa da harfansa shine dai. To fa'tu bi mithlihi in kuntum sadiqin, ku zo da irinsu. Kuma ba a samu wanda yi. Wasu ka ce a'a, wannan rumuz ne. Rumuz ma'ana kaman wasu puzzles ne, ma'ana wasu alamomi ne, symbol, abin nan, wasu alamomi ne da aka taƙaita wasu harfa ko wasu jumloli, amma asalin jumlar tana ɗaukan harfa fiye da haka. Saboda haka alif ɗin nan la'alla yana wakiltar wata kalma ce, amma su ko ba su yadda a ce sunayen Allah ba. Suka ce ai an samu wannan a Larabci. Za ka ji mutum ya ce, misali kamar ya ce, kamar yadda ya zo a waƙe, bil khairi khairatun ko bil khairi khairatin wa bil sharri fa. Sai aka ce fa, me fa? Fashal. Ko ka ji misali an kawo kalma sai a ce ta, ta kawai, amma in ka kalli ka bibiyi jumlar sai ka fahimci ana nufin tasha'u ne. Akwai wannan a cikin tsofaffin waƙoƙi na Larabawa waɗanda wasu daga cikin malaman Larabci masana suka ambaci cewa akwai alaƙa tsakanin waɗannan alamomi da waɗannan huruf waɗanda suke al-muqatta'a. Me yasa ake kiransu muqatta'a ɗin? Saboda baka haɗa su su ba da wata kalma sananniya. Kamar yadda manzon sallallahu ya ce, la aqulu alif lam mim harf, walakin alifun harfun, mimun harfun, lamun harfun, mimun harfun. In ka haɗa su to kalma ce ba kalma ba ce. Saboda haka harfa ne masu cin gashin kansu, wanda kuma ra'ayin da ya fi rinjaye kamar da muka ambata shine tabbatar da cewa a kalmomi ne waɗanda ko harfa ne wanda Allah kaɗai ya san meye ma'anarsu. In ka faɗi haka ka huta. Wani abun mamaki da yake da alaƙa da waɗannan harfa shine a ƙur'ani gaba ɗaya duk inda ka ji an ambaci harfan nan, to a bayansu za ka ji an ambaci magana a kan ƙur'ani. Wannan ya ƙarfafa ra'ayin waɗanda suke cewa harfan suna wakiltar gagarabadancin Alƙur'ani, tabbatar da cewa ƙur'ani gagarabadau ne. Me dalili? Saboda duk an ambace su sai ka ji an magana akan ƙur'ani. Alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi. Alif lam mim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum nazzala alayka alkitab. Alif lam mim sad kitabun Unzila ilayka fala yakun fi sadrika harajun minhu.
أنزل إليك.
Alif lam ra tilka ayatul kitab. Alif lam ra wallazi unzila ilayka. Alif lam ra Kitabun ga sunan.
كتاب أحكمت.
To Ibn al-Qayyim rahimahullah a cikin nuniyarsa yana cewa wanzur ila suwari allati iftutihat bi ahrufiha tara sirran azim ash-shani. Wanzur ila suwari allati iftutihat bi ahrufiha tara sirran azim ash-shani. Ka duba surorin da aka buɗe su da waɗannan haruffa, zaka ga wani sirri mai ban mamaki. Sai ya ce lam ya'ti qattu bi suratin illa ata fi ithriha khabarun anil Qur'ani. Bai zo da waɗannan haruffan ba face bayan haruffan sai kaga magana akan Qur'ani. To sai wasu daga cikin malamai suka ce, a to ai ga wasu surori mun samu waɗanda a bayan waɗannan haruffan ba ambaci Qur'ani ba. Kamar wace sura? Na Nun wal qalami wa ma yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Wani ya ce Maryam haka, kaf ha ya ayn sad dhikru rahmati rabbika. Kaga babu magana akan Qur'ani. To Muhammad, babban malami Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, Allah ya haskaka makwancinsa, Allah ya ɗaukaka darajarsa.
Amin.
Sai ya ba da amsa akan wannan fa'in ɗin, fa'in fa'in. Sai ya ce duk surorin da kaga an fara su da waɗannan haruffan amma ba a yi magana akan ƙur'ani ba bayan waɗannan haruffan, to in ka duba za ka ga cewa suna tattaunawa ne akan wani daga cikin sirrori na ƙur'ani ko kuma wani abun ban mamaki na ƙur'ani. Misali, Suratu Maryam, sai Allah ya ce dhikru rahmati rabbika abdahu Zakariya, zai ba da labarin Zakariya. Wannan gaibu ne, abin da ya gabata ne. So wannan yana ga cikin surorin Qur'ani, ba da labarin gaibu wanda ba wanda ya sani, ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hada. Kaga ba da labarin Maryam da Zakariya da sauransu gaibu ne da ya riga ya faru, ya riga ya wuce, amma ya ya faru sai da aka ba mu labari. To akwai kuma gaibu na abin da zai zo ya faru a gaba. Ina ya zo? Alif lam mim. غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم.
الرحيم.
Allah subhanahu wataala sai ya ambaci abinda zai faru da Rumawa nan gaba, bai riga ya faru ba. Kaga ba da labarin alghaibul mustaqbali ne, gaibu amma wanda bai riga ya zo ba. So wannan kuma daga cikin manya-manyan a surorin Qur'ani. Suratu Alqalam fa, nun wal qalami wa ma yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. To ai wal qalami wa ma yasturun rantsuwa ne da alqalam. To daga ina gaibun ya fito? Abu na farko da Allah ya halitta shine alqalam. Yace uktub, ya ce kai rubutu. Me zan rubuta? Ka rubuta abin da zai faru, ma huwa ka'inun ila yawmil qiyamah. Shi yasa a cikin Suratul Qalam din sai aka baka kissar wata al'umma, wasu samari daga cikin al'ummar da ta gabata, da abin da ya faru da tattalin arzikinsu na noma ko lambunsu. Ko id aqsamu la yasrimunnaha musbihina wa la yastathnuna fa tafa alaiha ta'ifun min rabbika wa hum na'im. To kaga a haka an ba da ansa kenan, sai ka ce to gaba ɗaya dai surorin da aka buɗe su da waɗannan haruffan, ana a bayansu an yi magana akan Ƙur'ani ko kuma ɗaya daga cikin abubuwan ban mamaki da sirrori na Alƙur'ani, ba da labari akan gaibu. Ina fata mun fahimta. Ga wannan ma na tuno da wannan Suratul Ankabut, alif lam mim ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Sai aka ce mene?
ولقد فتنا من قبلهم.
Yawwa. Walaqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna. Suwaye min qablihim? Al-umam al-madiya. Kaga gaibun ke. Wannan shine a taƙaice abinda za mu iya faɗa akan waɗannan harufa. Allah ya ƙara mana imani da su, Allah ya azurta mu da miƙa wuya ga duk abin da ya taskance a cikin wannan littafi mai daraja, sawa'un mun san ma'anarsa ko ba mu sani ba.
آمين.
A Suratul Baqara, kamar yadda muka yi ishara a baya, sura ce 'yar Madina, madaniya ce.
Wasu daga cikin malamai ma suna cewa ai ita ce awwalu ma nazala bil Madina, abin da ya fara sauka a Madina. Wasu daga cikin malamai suka ce kulluha madaniya illa ayatun wahida, wa hiya qawluhu subhanahu wa ta'ala: wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah.
ترجعون
Dukkanta suka ce a garin Madina aka saukar da ita, sai aya guda ɗaya, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, wacce aka saukar da ita a yawmun nahri, ma'ana ranar sallah kenan, a hajjatul wada'i, hajjin bankwana. To in za ku tuna lokacin da muke ta magana akan wajajen da Ƙur'ani, ayoyin Ƙur'ani suka sauka ko surori suka sauka, mun fayyace zance akan bambanci tsakanin Madina, sura 'yan Madina da sura 'yan Makka. Abin da ya fi daidai shine sanya bambanci tsakaninsu da cewa duk surar da sai da aka yi hijira aka saukar da ita, to sunanta madaniya, ko da kuwa a Maka aka saukar da ita. Mun fahimta?
Na'am.
Duk surar da aka saukar da ita kafin hijira, ko ba a cikin garin Maka, ƙwaryar garin Maka aka saukar da ita ba, sunanta Makkiya.
Makkiya.
Mun fahimta? Saboda haka za ka iya cewa akwai madaniyatun madaniya, akwai madaniyatun Makkiya. Madaniyatun madaniya, sura ko ayar da aka saukar da ita bayan hijira kuma a Madina. Madaniyatun Makkiya, surar da bayan hijira aka saukar da ita, saboda haka madaniya ce ta fuska, amma kuma Makkiya ce ta wace fuska? Ita ce ayar mu wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Kuma dai mun ji cewa wannan sura sai da aka yi shekara 10 ana saukar da ita. Me ke tabbatar da haka? Gashi ana ce maka ita ayoyinta suna daga cikin abin da farko da ya sauka a Maka, kuma gashi ana ce maka wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, an saukar da ita a hajjin bankwana, shekara 10 kenan. Daga cikin falalar wannan sura da muka yi alkawari za mu ambata shine hadithi ingantacce wanda babban sahabi Nawas bin Sam'an ya ruwaito daga manzon tsira sallallahu alaihi wasallama a wani hadithi mai motsa zuciya, yake cewa na ji manzon rahama sallallahu alaihi wasallama yake cewa ranar tashi alkiyama yukta bil Qur'an wa ahlihi alladhina kanu ya'maluna bihi. La hawla wala quwwata illa billah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar tashi alkiyama za a zo da Qur'ani, za a zo da kuma ma'abota Qur'ani, amma waɗanda suka kasance suna aiki da shi. Waɗannan su ne fa'alul Qur'an. Wallahi al'azim ba yawan tilawa ba, wallahi al'azim ba yin karatu babu kuskure ba, wallahi al'azim ba feke harfa ba ne, wallahi al'azim ba daɗin murya ba ne. Amma duka waɗannan ana son su, amma waye aiki da abin da ya sani, wannan shine ma'abocin Ƙur'ani.
Allahu akbar.
Wannan shine ma'abocin Ƙur'ani. Wa ahlihi alladhina kanu ya'maluna bihi, ma'abota Qur'ani da suka kasance suna aiki da shi. Ƙawar ilimi, adan ilimi shine aiki da shi. Abin sha'awa ilimi shine ka sani kai aiki da abin da ka sani. Amma in ba haka ba, sai mutum ya zama kamar mathalil himari yahmilu asfara. Yasa wani mai hikima yake cewa al-ilmu zainun bil amal la bit tabahi wal amal, faman ata an fi'lihi, faman ata an fi'lihi, al-ilmu zainun bil amal la bit tabahi wal amal. Ilimi ƙawa ne, ado ne idan aka haɗa shi da aiki. La bitabahi wal amal, ba.
Ba din alfahari da nuna cewa ka sani ko ka kai wani matsayi ko wata martaba ta sani ba. Sai yake cewa faman ata an fi'lihi, duk wanda ya zo da
Ɗan ƙaro ruwan shayi na.
abin da ya sani ta hanyar aiki, mana ya sani sai ya aiki da abin da ya sani, fil qawli wal fi'li kamul, yayi aiki da abin da yake karantawa ko ya sani, yayi aiki da abin da ya ilmanci da shi, to wannan shine wanda yake ya cika abin buga misali. Wa man na'a an fi'lihi fa huwa himarun aw jamal yahmiluhu wa la yadri ma'ana ma hamal aw kama qala. Yake cewa wanda kuma ya nisanci aiki da abin da ya sani, to sai ya zama kamar jaki wanda Allah subhanahu wataala ya buga misali da shi, kamar mathalil himari yahmilu asfara, jaki da kayan littattafai, aw jamal, kamar raƙumi wanda amale wanda yake dakwar ruwa a bayan shi a dokar daji, kuma gashi ruwa zai kashe shi, kal isi fil baida'i yaqtulu hadhama wal ma'u fawqa zuhuriha mahmul. Sai yake cewa yana ɗauke da kayan ilimi na littattafai, ko mu ce kayan karatu, amma bai san ma'anar abin da yake karantawa. Mu dawo kan hadithin manzon rahama sallallahu alaihi wasallama, sai yake cewa idan aka zo da ƙur'ani tare da ma'abota ƙur'ani amma masu aiki da shi, kaga waɗanda ba su aiki da shi ba sa ciki ke. Allah ya kare mu.
Amin.
A ƙur'anin da za a zo da shi, ƙur'anin da za a zo da shi, taqdumuhu suratu al-baqara wa ali Imran. Jagoran ko abin da muminai za su fara gani na ƙur'ani a gaba gare su shine ali baqara da ali Imran. Sai yake cewa wa daraba lahuma rasulullahi sallallahu alaihi wasallam thalathata amsal. Wallahi na ji da kunnuwa na manzon tsira sallallahu ya buga wasu misalai guda uku waɗanda ba zan taɓa mantawa da su ba. Sai ya ce misali na farko, Baƙara da Ali Imran za su zo ka annahuma ghamamatani, kai ka ce gajimare ne. Misali ɗaya ko? Sai ya ce au dhullatani saudawani, ko kuma wata inuwa mai duhu, bainahuma sharq. Wannan inuwa mai duhu, a tsakanin inuwar farko da inuwa ta biyu akwai wani demarcation, ma'ana wata iyaka wacce haske ne tsakanin Bakara da Ali Imrana kenan. Ko kuma ma'ana ta biyu, kamar yadda malaman hadisi suke cewa, a'a, ita wannan inuwar ita ce haske ke kutsowa cikin ta, ma'ana ga inuwa amma kuma ga haske. Wani misali ne mai ban mamaki. Sai ya ce auka annahuma hizqani min tayrin sawaf tuhajjani an sahibihima. Za su zo kamar misali na uku, kamar ayari na tsuntsaye waɗanda suka buɗe fuka-fukansu kuma suka haɗe tare suke, za su tsaya a gaban Allah suna ƙoƙarin ceton ma'abocinsu. Za su ceci ma'abocinsu. Wannan muhajja ɗin, ma'ana kafa hujja, ma'ana su kafa hujja na ambato cewa lallai wannan ma'abocinmu ne, ya karanta mu, ya ji tsoron Allah, ya yi kaza, ya yi kaza. A ga wannan yake nuna maka martaba da matsayi na wannan sura. Abu na biyu ko hadithi na biyu, hadithin Buraida wanda al-Aslami wanda ya ruwaito cewa manzon rahama sallallahu alaihi wasallam yana cewa ta'allamu suratul baqara fa inna akhdaha baraka baraka Wa tarkaha hasra wa lan tastati'aha al-batala. A wata riwayan har wancan hadithin da ya gabata ma an ambaci cikon waɗannan jumlolin, aka sadar da su da wancan riwayar da ta gabata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi ƙoƙari ku koyi suratul baqara. In aka ce ku koya, ku iya lafuzzan su, ku haddace, ku koyi ilmummukan da ke ciki da fiqhu da ke ciki na hukunce hukunce, sannan ku yi aiki da su. Shine ma'anar at-ta'allum. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa inna akhdaha baraka. Ruko da suratul baqara albarka ce. Ruko da ita, me ake nufi da ruko? Ba haddacewa ba. Waɗancan ma'anoni guda hudun da muka ambata. Ma'anar farko, iya karanta lafazi kenan. Ma'ana ta biyu, fahimta. Ma'ana ta uku, a Haddacewa.
Haddacewa.
Ma'ana ta uku, ta huɗu, aiki da abin da sura take ɗauke da shi. Daidai gwargwadon abin da ka samu na wannan nan ɓangarorin guda huɗu, daidai gwargwadon yadda albarkar za ta bayyana na suratu al-baqara a cikin rayuwarka. Wa tarka, haka nan sakaci ko juya ma suratul baqara baya asara ce. Sannan wala tastati'uha ko walan tastati'aha al-baqara, matsafa sun yi sun yi su keta alfarmar wannan sura mai daraja, amma sun kasa. Me ake nufi da ma'ana sun gaza fito na fito da ita? Ina za su iya bayan sura ce mai daraja ta musamman? Ina tuna kamar shekara 20 da wani abu da suka wuce, wajen 2004 ko 5, akwai wasu bokaye da aka kama a garin ko Jidda ko Maka, ɗayan biyu na manta. Suka zo da aka kama su da wata alkyabba, farar alkyabba. A alkyabban nan na ganta da idona, ba labari aka bani. Sun rubuta ƙur'ani gaba ɗaya a cikin alkyabban da jini. Amma da aka duba aka bibiya gaba ɗaya, minal jinnati, din daga Fatiha zuwa minal jinnati wan nas, amma wallahi babu Bakara da Ali Imran a ciki. Ranar da na ga wannan na ƙara fahimtar walan tasafi a halbatala. Ko kuma ka ce duk wanda yake ruko da ita, da Bakara da Ali Imran, kyakkyawar ruko, to da shi da wani mai buge-buge, mai kulle-kulle, da mai kaudabara da menene, gobe da nisa zai ƙare, goben za ta yi mai nisa, ba zai taɓa cin galaba a kanka. To a cikinta ne kake da ayatul kursi, a cikinta ne kake da yakadul barqu yakhtafu absarahum kullama adaa lahum mashaw fi, mai juya idan abokanan gaba ke. A cikinta kake da wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman. A cikinta kake da amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun. Man qara'a khawatim al-baqarati fi laylatin kafata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce duk wanda ya karanta ayoyin ƙarshe na suratul baqara a dare, wallahi sun isar masa, wallahi ya sha kuruminsa, wallahi ya miƙe kafan shi. Kafata mene? Min kulli ham, min kulli musiba, min kulli bala, min kulli fitna, min kulli kulli kullin da za ta faɗo a kwakwalwarka. To amma suwaye masu karanta amanar rasulun zuwa ƙarshe in sun zo bacci? Duk da wannan falalar, kawai sai ka ji mutum ya ja bargo ya rufe idan shi, kawai ya fara abin nan munshari. Ayoyin nan minti nawa za ka karanta su? Saboda haka kar mu sakaci. Hadithi na uku, hadithin Muslim, wanda manzon Rahama sallallahu alaihi ya ce la tajalu buyutakum maqabir fa inna ash-shaytana yafirru min al-bayt alladhi tuqra'u fihi suratu al-baqara. Kar ku maida gidajenku kaman makabartu. Ku raya gidajenku da karanta ko yawaita karanta suratul baqara. Saboda me? Saboda shaiɗan yana arcewa a guje ya sheƙa cikin sauri Ya nisanci duk gidan da ake yawaita karanta Suratul Baqara a ciki. Ga jama'a, wannan yake tabbatar maka hasken gidajenmu ba yawan fitillu ba ne, ba faɗin gidan ba ne, ba kayan alatin da aka zuba ba ne. Wallahi al'azim, hasken gidajenmu yana da alaƙa ne da ambatan Allah da ake a gidan, yawan sujada da ake yi a gidan, yawaita karanta Ƙur'ani da ake yi a gidan, tarbiyya ta magabata da ake tarbiyyantuwa da ita a cikin gidan. Wannan shine hasken gidan. Ko da ko gidan one bedroom ne, ko da kuma ƙasa da haka. Daga cikin manya-manyan darussan da wannan sura take koyar da mu, jama'a, miƙa wuya ga Allah. Idan Allah ya ce ai gabas, kuma kullum gabas ɗin Allah yake cewa ai, to kawai ka ce sami'na wa ata'na. Me ke tabbatar da wannan?
قال موسى لقومه إن
Kafin nan aran ma, kafin nan ya ce wa qala Musa li qaumihi inna Allah ya'murukum. Kafin nan wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara. Aka ce ayi sujada, shaydan sai ya ce a asjudu liman khalaqta tina, sai ya fara philosophical thoughts ɗinsa da tunani, ya za a ce kaza, ya za ashe duk wanda idan ya ji an ce Allah ya ce ai kaza, ya tabbatar kuma daga Allah yake ko daga manzansa, ya fara cewa to ai, to ai, dan makarantar shaidan, ɗalibin shaidan da gaske. Saboda shaidan shine gashi aka ba da umarni sai ya fara ai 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 ai. Mun fahimta? Na biyu, inna Allah ya'murukum an tadhbahu baqara. Aka ce da mutanen Banu Isra'il, mutanen Annabi Musa, Allah yana umurtar ku ku yanka saniya domin ku gano wanda ya kashe ɗan uwanku. Kisa da muka sani, ɗaya daga cikin attajiran Banu Isra'il, wani ɗan ɗan uwansa ya zo ya kashe shi domin ya amfana da dukiyarsa, sai ya ja gawarsa, sai dama ƙabilu ne guda biyu ko angoyi guda biyu, sai ya ja gawar wanda ya kashe sai ya kaita ɗayan layin ko ɗayan ɓangaren ko ɗayan ƙabilan, domin a ce wanda ya kashe wannan bawan Allah ai daga wancan ƙabilar yake ko daga wancan yanki yake, domin ya ɓadda bani ya ɓadda samuwa ya kashe. To sai Banu Isra'ila suka zo wajen Annabi Musa suna roƙonsa cewa ya bayyana musu, ya roƙi Allah a nuna musu waye ya yi wannan kisa. To sai Allah ya ba da umarni, inna Allah ya'murukum an tadhbahu baqara. To da Banu Isra'ila ana ba da wannan umarnin sun je sun yanka sada, shikenan. Sai suka ki. To kamar yadda Allah ya umarce su su yanka sa suka ki ko suka dinga tawili, to haka Allah ya umarce ka ko ya umarce mu da kaza, to kar ka kawai ka miƙa wuya. Abin da ke tabbatar da wannan babban darasin na Suratul Baqara shine ka je ƙarshen sura, mu rufe da wannan. Allah ya ce mene? Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun. Kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Sai Allah ya ce mene?
وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا.
Sami'na wa ata'na. Abinda ake so kai ke. Shi yasa aka buɗe suran kuma da alladina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna. Yu'minuna bil ghaib shine sun miƙa wuya, sun yadda, total submission. Da haka daga cikin tsarabar da za mu riƙe a wannan dare mai albarka, mu koyi saurin miƙa wuya ga umarnin Allah da umarnin manzansa duk lokacin da muka ji cewa Allah ya ce, Annabi ya ce, ka miƙa wuya. Wannan alama ce daga cikin manyan alamomi da ke tabbatar da imanin mutum da miƙa wuya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu zuwa ga alkhairan duniya da lahira, ya azurta mu da samun yardarsa. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Akwai karatu sati mai zuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.